Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, muna fatan alheri. Wannan kuke ku gani maire ɗin Tamaske ne da shi da adjoint ɗin maire da DG da kuma ma'aikata na hanya Mararraba Tawa Tamaske, wadda za a yi démarrer aikin nan a kwanan nan insha Allah, yadda kuke gani cikin wannan bidiyo da muka muku. Fata alheri zuwa gare ku. Lalle wannan hanya da kuke gani ita ce hanya ta Tamaske Mararraba, wata yanzu haka an yi démarrer wannan aiki. Mai fatan mu Allah na wannan aiki an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Har muna ƙara jan hankali kuma muna ƙara kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan alƙawarin da ɗauka hanya Mararraba Keta da Kwaro. Lalle a tuna da wannan alƙawari. Muna ƙara kira kuma muna ba da ƙoƙon baranmu da wannan aiki da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ɗauki alƙawarin yi. Da haka kuma wannan hanya da za a yi ta Tamaske zuwa Mararraba, Allah ya tabbatar da alheri. Lalle kamar da kuke gani, wannan su ne ma'aikata na aiki wannan hanya Tamaske Mararraba. Insha Allah, Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan hanya an yi ta an ƙare lahiya. Muna kuma kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, muna tara ƙoƙon baranmu. Akwai hanya Mararraba Keta da Kwaro wadda ta sha mana ruwa ƙwarya, wadda muna buƙatar ta ƙwarai da gaske. Kuma alƙawali ne da ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman kamfe, wanda ya zo cikin garin Ogohaman, inda ya ce lalle wannan hanya insha Allah zai ma mutanen kwamin ita. Da haka muna ƙara tunatar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan hanya, mu ma muna buƙatar a yi mana ita, saboda hanya ce wadda za ta kawo mana ci gaba a wannan yanki namu. Duk da jagororinmu suna nan suna ƙoƙari tuƙuru, suna kan kuka a kowane lokaci. Muna ƙara isar da saƙonmu zuwa ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum dangance da ita wannan hanya ta Mararraba Keta da Kwaro. Insha Allah muna fatan wannan hanya za a yi mana ita a cikin wannan lokaci da muke buƙatar ta insha Allah. Lalle talakawa suna koke sosai dangance da wannan hanya, da 'yan kasuwanmu da musamman jama'a wannan yankuna. Wannan hanya ita ce ta ci musu ƙwarya. Lalle muna kira ga shugaban ƙasa Mr. Muhammad Bazoum ga ya dibi wannan al'amari kuma akan alƙawarin da ɗauka ne, musamman lokacin da ya zo yaƙin neman kamfe. Da haka muna kira gare shi kuma tamkar tunatarsuwa ce gare shi. Fata alheri zuwa ga sunana Idris Suleiman, ɗan jama'a da ƙasar Cote d'Ivoire, garin Bassam, ɗan asalin département Keta, commune ta Ogohama. Fata alheri zuwa gare ku, insha Allah.